Yau kun ga Iran, Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, kun ga wannan ƙasashen guda huɗu? Yau ɗin nan da za su haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an, to Turawa za su fara zawo a wando. Kun gane abin da ke nufi? Turawa za su ga zawo a wando, domin da rarrabuwanmu ne suke samun su shiga su yi arziki, su yi ƙarfi. Yau man da ke Iraq, man da ke Iran, man da ke Saudi Arabia, da ilimin kere-kere da ke Pakistan da Turkiya, in an haɗu muka zama wa tasimu bi hablillahi jami'an, haba, yau ina zaka ji Isra'il ta gushe. To yau muna ƙoƙarin sa'ayi, malaman duniya ku zo mu fara fahimtar junanmu domin a haɗa al'umman nan ta zama menene, tsintsiya maɗaurinki me? Wani sai ce a'a, wayancan yan kaza ne, yan kaza ne. Kai ba yan kaza ba ne, ku ba yan muwalatul kuffar ba ne, ku ba yan muwalatul kuffar ba ne. Cin ku da shan ku da komai na kafurai, kuɗin ku wurin kafurai, wannan ba aibi ba ne, wannan ba kafirci ba ne. Ya yasubbuna sahaba, eh mun ji yasubbuna sahaba, wa kunna mu ma Ahlus sunna kunna nasubu Ali bin Abi Talib. Kun san Abdullahi Umar bin Abdul Aziz shi hana da an hau minbari, Ali bin Abi Talib aduwallah, aduwallah. Su kuma suna cewa Aisha, Abubakar aduwallah. Wato two fighting ne, shi ana fighting, sunna na me. Sai dai mu Allah ya muna rahma, Allah na fitan muna masu gyara mu. Sai aka yi khalifa Umar bin Abdul ya ce kai ku bari, ai Aliyu sahabin annabi ne, Aliyu abun annabi ne, ku bar zagin shi, ku bar la'anar shi. Amma su ɓangaren su fa an samu wani ya fito ya hana? Ba a samu ba sai kwanan nan lokacin da Ayatollah ya fito. Ku je ku yi bincike, ban ce ni ba, ku je ku yi bincike. Da ya bayyana ya hana su zagin sahabai ko bai hana ba? Ku je ku yi bincike. Abubuwa uku suke yi: ba sa sallar Juma'a gaba ɗaya kakaf, sai Mahadi Almuntazar ya fito, domin ba sallah Juma'a sai da Mahadi. Da ya zo ya ce a akwai wilayatul faqih, inda an samu faqihi a cikin ku, tun daga malamai, ya halatta ku yi sallar Juma'a, kakku ba sallar Juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fasau. Bai cire su minal, ban ce sun fito haske ba, amma kaga kamar yanzu nan muna cikin inuwan nan, can kuma ya dai cire su daga wani duhu zuwa mai wani ɗan haske ko. Na biyu, hana su zagin sahabbai. Na uku, ya ce ku musulmai ku zo mu haɗa kanmu. Wannan maganan Ayatullah ne ko maganan Allah? Sai mu ce eh mun zo, amma kai ma ka bar kaza, ka bar kaza, ka kaza. Kun gane? Haka ya kamata mu yi ko? Ba mu ce a'a ka kira mu haɗa kai ba, mu ba mu yarda da kai ba, kai kafuri ne, kai menene. A ba haka ake ba, ba haka ake yi ba. Mu kira su mu gyara su, sai mu haɗe. Yanzu inda Iran ta zo ta haɗe da Iraq, Iraq ta haɗe da Saudi Arabia, Saudi da Gulf State da menene mai yake da suna. Abinda na muka ya faɗa faɗa a cikin conference ɗin nan kenan, abinda na faɗa kenan a gaban su. Eh, a gaban su na faɗa haka. Ba abinda zai hana mu haɗewa sai shedannu. Kamar yadda muke da namu 'yan kanzagi, a'a suna zagin kaza, su ma suna da nasu 'yan kanzagi, a'a su irin wayannan da kuke gani suna zage-zage a wurin namu, to su ma suna da irin masu zafin kai, masu zage-zagen sunna. Kun fahimta? To sai wani kai yanzu billahi in ka ɗauko cikin irin wannan masu zage-zagen nan, da lokacin da Izala ke wa'azi, akwai wani mai wa'azi, wani ya hau mimbari sai ya ce duk mutanen garin nan da sarkinku dukkan ku kafirai ne. Wanda bai kafirta su ba kuma shi ma kafiri ne, ba haka ba? To wannan ra'ayin Izala ne? To a'a, ba ku gane abin da ke ƙoƙarin nunawa ba, ba ku gane abin da ke nunawa. Dan an samu cikin Izala mai faɗan haka, ya nuna wannan ra'ayin Izala ne? Ra'ayin Izala ne a ce wai nonon da mahaifiyarka ta shayar da kai ka je ka me ka biya mata, ra'ayin Izala ne? Amma zai yi wani ya faɗa.
Zai wani ya faɗa. Ina so ku gane cewa cikin kowace al'umma akwai 'yan taurin kai masu ƙin abi a tasimu bi hablillah. A wurin Shi'a akwai, a wurin sunna akwai, a wurin ko'ina akwai. Sai dai mu sunna da yake muna riƙe da littafin Allah da kuma sunnar da ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fi kowa gata. Muna da abin da zai gyara mu, muna da abin da zai gyara mu, shine kai bambanci. Saboda haka mu ɗauki zimam, shine mu ɗauki linzamin gyara al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba me raba ta ba. Mu ɗauki mubadara na haɗa al'umma, ba mubadara na cewa a wai mu ne tsarkakakku ba. Kamar yadda na ce muku, ba ni wanda zai ce shi tsarkakakke ne, ba wanda zai ce wai gashi ya tsira, babu shi. In ba asharal mubashirin bil janna ba, ba wanda zai ce ya tsira, sai ran tashin kiyama ya gani. Allah ya sa mu samu dacewa. To, hadisi na 1409. Wa haddathani Malik an Abdurrahman bin Malik bin Abdullah bin Abd al-Qari' an abihi qala annahu qala qadima ala Umar bin Khattab rajulun, wani mutum ne zuma Umar yana khalifa, min qibal Abi Musa al-Ash'ari. Ya zo ne daga wurin Abu Musa, lokacin shine hakim a Kufa. Fasa'alahu 'anil nas fa akhbar.